Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa MSAP Audio Hausa Novel, gidan masoya Audio Hausa Novel. A nan muke kawo muku ingantattun littattafan Hausa cikin sauti mai tsafta da ƙayatarwa. Idan wannan ne karo na farko da kuka zo, ku danna subscribe, ku kunna alamar ƙarar.
To masu sauraro, kada ɗin kuce ta da muku da ci gaban littafin Jarababban Namiji kashi na 21. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya inda ta dinga juya shi akan tana lailaya shi har ta zo kan shan abin daɗin ta. Ba ko da kuwa za mu kwana a aka so ka bari ina ji in yi fitsari in dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Dan yau so nake sai na ƙware lamba. So nake in ji ina cewa "Baby, zo ka ji," kana "Baby, mu jira zuwa gobe." Ta kyalkyale da dariya. Rungume ta ya kankame ta. "Allah na gode maka da ka bani mace harija daidai buƙata ta. I love you so much." Cikin raɗa raɗa ta ce, "Love you too, thanks for your prayers, I love you." To ga mu ga Allah, Allah ya yi mana dawa. Masu zagin mu, bakin ku bai yi tsini ba. Dan I think zan dakata muku da waɗannan karatun littafin. Ni fa ba zan daina ba. Abu guda ɗaya na sani, idan ka san ba za ka ji ba, ka hakura. Dan ka zage ni ma ni baka mun laifi ba, kafin ni ka zage dubuna. Shiga toilet ta yi ta wanke jikinta da ruwan ɗumi, ta sa towel ta goge, ta ɗauko body spray ta feffesa kafin ta dawo ta wuce kicin. Tana tafe tana karkada masa box ɗinta. Lalacewa yayi da kallonta har ta shige ganin sa kafin ya miƙe shi ma je yayi tsarki ya dawo ya kawar da kayansa da yake da suka zubar a kayansa da suka zubar. Baki ta ɗauko da sallama ta shigo, hannuwanta riƙe da wani abin haɗe shayi na Larabawa mai kama da butar shayi, kyawun gaske. An masa kwalliya da gold color, shi kuma jikin silver, sai dan medium tray din da ta ɗauko shi ma a nan ta da cokali. Da sauri ya taso ya karɓe ta dan table ɗin ta jawo ta ɗora a kai, ta haɗa masa ta hauro da ɗaura masa akan bakinsa. Limshe ido yayi kan shi cinjibe da su na'ana'a yana tasha a cikin shayin. Cikin tarairaya ta rinka sa masa kofin shi kuma yana zuƙa. Ya yi mata alamun ita ma ta sha. Dan kaɗa masa kai ta yi, daga nan ta shanye kayan gefen. Janyo remote control ya yi, ya haɗa TV connection, ya sa low voice. Dawowa ta yi falo da dawowa ta yi filo da cinyarsa, shi kuma ya jingina da gadon. Murgina murgina take yi tana ji tana tokalo bananarsa. Hannu biyu ta sakala a wuyarsa ta yi masa kar da idanu cikin ƙwarewa da kuma san daga ta da shi yadda take so. Ya fara harbar masa kasala. A shagwaba ta ce, "Baby, yaushe zan fara zuwa makaranta ɗin?" "Very very soon, maybe ma cikin satin nan." Shikenan babe. Ta rungume shi zaman jira. "Osh baby, da zafi fa," ta faɗa tana taɓar gemunsa wajen hammatarsa. Sa hannu a waje ɗaya yayi ta sa ya lafiyar menene tono baki ta. "Baby, kai ne a ina nan da nan," ta faɗa tare da fiddo nonuwan wacce ta miƙa sosai tana faɗin. Gallatso mata shi suka fara yi, suna kallon shi yana kallon su. Daidai wajen ɗan bakin nan wanda nata ya kala pink. "Ash baby, na so ma sosai." Shafa ya fara yana ji zir zir wannan na faɗa masa. Cikin dashashshiyar murya ce, "Yanzu fa ya bari karuwa ma yake yanzu har da nan da nan da nan da nan." Sa nuna sa sa ya ci gaba da sosa mata jikinta ta ko ina yana ƙara tattaɓa ta. "Baby, akwai daɗi." Ci gaba da lailaya mata jikinsa ya har ta kai bakinsa kafin ta zare masa. Zaruwa ta yi da niyyar yi masa, da sauri ya haɗe hips ɗinta ya riƙe ƙugun nonuwan nan suka ƙara kumbura. Ya janyo ta da hannuwansa ta ɗora masa akan maranta. Cikin gwanan cewa ya rinka tsotson nonon, at the same time yana lailaya romance cibiyarta da yatsansa har ya gangaro kan cinyarta. Sakale wuyansa ya fara ya karkaɗa yana lasa yana fidda wani abu. Hannunta ta sakala ta bayansa, ta fara wasa da hannunta a tsakankanin ramin bayansa slow slow kamar mai yi masa waiwayi. Haka take sama da ƙasa har tsakankanin duwawansa. Kawai sakin jiki yayi ya fara zabganin shi. Hannu ta sauko akan gwalakensa. "Ouch, sperm box ɗin, please, ina so ki mun ambaliya madaran nan mai mantar da mutum moment inda yake ciki," ta fara ta faɗa tare da mannewa a jikinsa. Tsigar jikinsa ya tashi yar a take gurin ya wani cire kawar ya wani car. Kawai sai ganin teburarsa na hajijiya. Anti ba kya gajiya ne ke? Ko da yaushe kullum cikin caccaka ta kike. Ni nake so ki kwakule ni yanda zan kasa tuna gindina. Ta kamo ta dan shafo ta kamar sau biyu. Wani tsiri ta ji ta tare jijiyoyi ta yi kafa. Wani dan ruwa maras kauri sosai na dan fitowa ta dan baki ya dan buɗe. Ah, ta sa harshe ta lasa ta kai tana jujjuya kafin ta riƙe kanta fara tsotsa. Ta fara gatsa da gefe da gefe, ta sa a gefen gindin a bakinta ta fara tsotsa ɓangare da ɓangare.
Harshen sa jin shi take daga farko har ƙarshe tana tsotsa. Hannunsa ya ture a gashin kanta yana ihu, "Baby, karki cinye ni mu rasa cin juna gobe." Dariya ta yi, ta mamanta inda take ga baki ɗaya, ta fara tsotsa tsotsa kafin ta rinka kwantowa tana zullo, shi kuma yana ƙara cako nonuwanta. Buɗe kafar ta yayi wa nonuwanta suka tsalle ta ido ta yi tsalle ya fito ya ƙara kumbura. Wani magigicin sha'awa ta fusgo su ga baki ɗayansu lokaci kankani, dukansu suka haɗe kawunan suka hau iyo yana mata ambaliyar madara a baki. Wannan caccaka ya sa yatsar da ya yi mata shikenan ya sa gabanta ya fara ƙaiƙayi, dandanan gindinta ya fara ruwa. Don haka ita ma mammatse ta ta shiga yi tana kaiwa da dawowa kamar ana mata gwatso. Kuka ras suke yi, kuka da hawaye. "Ah, ah, baby, madarar daɗi." Ita ma ko caccakar ta yake yi, tuni ta gama haukacewa, ta fara iyo na daren da ya zuba mata da shi. "Wayo wayo daɗi, zo ka ci ni," ta faɗa yayin da take faɗa da wata kasalalliyar murya. Ta zauna tare da lanƙwashe ƙafa. Yana ta hakan yayi kafa yayi yana ta hakan sai ya bada wani style da allon gadon jikinsa kankarewa ya kamar ice cream, sai dan jajir din da bakin da take irin tsotsa a lokacin kankani. Rankwabewa ta ta lashe ruwan kafin ta buɗe kafarta ta kamo ta tana girgizawa a hankali a the same time har ta rufe ta bi a hanyar bajen ai kuwa ta damƙe ta, sannan ta taimaka mata ta shiga. Wani sauƙi ajiyar numfashi suka yi a tare kafin ya kwashe ta da dariya suna kallon juna. Ta yi ɗari ɗari akan cinyarsa, ita kuma gindinsa sai zullo yake yi a cikin gindinta. Tana so a fara sukuwa, riƙo nonuwan ta yi ta fara zullo, shi kuma ya riƙo duwawanta suna ihu da nishaɗi. Sabbatu kam sun yi shi kala da iri iri. "Baby, zan kawo, baby, tam tam tam." Ai kawai ya faɗa mata, ya fara mata ambaliyar madara. Kankame juna suka yi daga zaune nan sun kwashi kusan minti 5 kafin ya zaro suka kwanta. Duk da har yanzu ita hajiyar aikin bata gama kwanciyar ba, hannu ta sa tana dan matsa masa mararsa har sauran maniyin ya gama fita. Murƙusawa ta yi za ta tashi, da sauri ya janyo ta ya rungume ta kunne ya raɗa mata, "Baby, bacci zan yi, ki zo mu kwanta." "A mu yi tsarki ko alwala mu yi kafin mu kwanta din, ni ma barcin nake ji. Yau dai banana ya yi shagalin sa anan. Kin ga baby, ki bari kar ki koma tunzura ni." Dariya suka saki a tare kafin suka sauka suka je suka yi tsarki suka yi alwala suka hau barcin wuce gaji. A cikin satin Jalabi ya samar mata da makaranta, ya samar mata da makaranta Iftiyad, aka saka ta aji biyu. Makaranta akwai kyau, in suka ji tun 7 to sai wani bakwan, dan sai dai interval din lokacin sallah sannan suke break. Bayan nan kuma ya samu mata lesson teacher. Yanzu kwata-kwata ba ta da sukuni, da sun dawo daga assignment, da sun dawo daga makarantar assignment babu hutu, wai duk interview cikin wata 6 sai ta yi jarabawa, in ta yi ya ci sai ta wuce remedial. Abun fa ba sauƙi. Shi kam Jalabib yanzu duk damuwa ta bai shi saboda baya samun yanda yake so, baya kusantar gindika kafin ya cilan ya koma banda dare. Wannan ba sauƙi ba ne, amma yanzu ba hali, ya so ya cire ta amma umma ta hana sa. To fa sai ya ɗauko wata tsufa yana kintata za su yi long break ba tsakanin 1 zuwa 2 zai je ya ɗauko ta su dawo gida. Sai fa yayi kafin ta yi oyoyo oya oya ta yi wanka ta mai da kayanta. Kai wata ran ma a cikin mota a parking lot za su yi abinsu, amma ba a kaiwa ta saboda damar wanka, sai dai ta yi masa shokin ya yi releasing ya tafi ya ƙyale ta. Gidansa kam yana can ta hanyar Sahara City. Gidan kam ya kai ya komo, kuma kullum ƙara ƙalƙale sai yake, wai idan ta gama makaranta sai su tare. Mai kam ta yi wuri wuri karatu ba wasa ba, ga jarabawan miji, dan ma idan Allah ya taimake ta cikin bai sa ta laulayi ba. Amma duk da haka yan gidan na bala'in tausaya mata, kuma da yake tana da kwanya san ba su koya mata Larabci, zama da su yasa take fahimtar sosai har ta mai da su yanzu Turanci ne, kuma a hankali take ƙara gogewa tunda su ma ba wani yi suke yi ba, duk koya suke yi. Don haka ne take jin daɗin karatunta da darussan biyar take yi: biology, chemistry, maths, physics and languages, combination English and Arabic. Yanzu dai watan su 5, kuma ko yanzu akwai alamar nasara don sun yi qualifying exam kuma ta ci ba laifi. Don haka sun karɓa buɗe wasu haka suka ƙara buɗe mata don ta ƙara yin exam ɗin. Ranar wata weekend ne ya shigo ɗakin nata, tana zaune da riga iya cinye ruwan sky blue, ta ƙura fanka, ga AC na aikinsa, ta mai mamaki kafa tana shan roman kaza da Irish. Gashin kanta yayi kwanciya lum akan bayanta sai sheki yake, hannunta na dama na da hannu da nama na riƙe da spoon ɗin kuma hannu ne tana karatu. Gadon matar shi cikin ta ɗaya.
Dan fara turo riga, cikinta ya fara turo riga, ya sa cike da tsokana ya shigo yana, "Mai ciki, na am gani nan tafe." Yan yunkurawa ce ta miƙe ta fara babbaga kafarta. "Ba na ce kar ka ƙara ba, ba na son irin wannan abu, na ce ka na haba mai ciki." "Sorry, sorry, na manta." Zuwa ta yi da gudu ta yi sufa ta kamo wuyansa ta sarƙafe shi hannunta. Cinciɗi na ga ba ya ga fa cikin nan ya fara fita, ya faɗa yana zunkuɗa. Sai da ya gama kewaye ta yi kafin ya sauke ta akan three ta yana nishi. Sai na rama? Ya ƙara tambaya. Kada idanuwan ta yi, "No way out baby, ina so in kira mama. Tun safe waya ta bai shiga ba. Na kira, na kira, na kira, yayi ringing ya fi sau nawa ba a ɗaga ba. Ko za ki kira min su?" To ba subhanallahi, bari in gwada in gani. Lambar baban ya ci gaba da kira, still ba a ɗaga ba. Da ƙarshe ma sai wayar in aka kira a kashe. Ai kuwa tuni mere ta burkice. "Na shiga uku, akwai matsala, wayo Allah na, na shiga uku. Da bibi ya Jarabi, ka kai ni in ga iyaye na, kar ka raba ganawar mu." "Haba baby, haka daga rashin ɗaukar waya sai zancen mutuwa? Baki tunanin ba su kashe ba, ba su kusa ne?" "Eh, ni din na ji, sai dai wallahi kwana 2 na ina mugayen mafarki da rigar mu. Please ka kai ni in gansu dan soyayyar da ke tsakanin mu." Rungume ta yana shafa bayan ta cikin sigar rarrashi. "Calm down, okay, ki bari za mu ci gaba da training. In har ba mu samu ba zuwa gobe zan shigar mana da tafiya." Godiya ta masa ta koma ta kwanta, ranta a dagula har suka wani zazzafan ajiyar numfashi take mai haɗe da fidda zazzafin wuce. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara rawan zazzaɓi, haƙoranta har suna haɗewa guri guda. Ruɗewa ya tuni ya fella cikin gidan ya kira Umman. Tana zuwa ta zaka da finger counter yarinya da ke mata aiki tana aikin mata matsa mata kafa. A ruɗe yake shaida mata mai raba lafiya. Figar kwala ta yi ta shafa turjinin gashin ta, suka yi faɗin su da gudu. Sun tararrabe ta da ita, numfashi na fita sama sama. A guje sun ƙwace ta suka yi parking lot. Umma ce mai ƙarfin halin tsayawa ɗauko mata doguwar riga da takalmi. Cikin urgent driver ya ja suka tafi accident and emergency. Aka wuce da ita da sauri. Likitoci suka rufe a kanta. Bayan dogon intervention din suka bata magunguna har da na barci. Suna fitowa Jilebib ya bi bayan babban likita. "Likita, me ke damunta? Ka taimake ni kar rasa ta da yaro na, please, ita ce rayuwata." Dafa kafar sai ya kafin ya ce, "Kwantar da hankalinka, kawai stress ne da tension yayi mata yawa ƙwaƙwalwa ta yawa kawai, kuma tana da juna biyu wanda ya sa varicose vein ɗinta kumbura, shine ya haifar mata da haka, amma kwanan da yan awanni za ta iya dawowa ne." Godiya yi masa a saɓule je ya leƙa ta, tana kwance a gadon baccinta take haƙƙin take wani tausayin ta ya rufe sa, bai taɓa lura da girman cikin ta ba sai yau. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ta ku ce kar ma da kashi na 22.